Wannan kuma suka bana kallon shi as wani abu ne wanda zan ce zai ja mun wata tawaya. Kawai dai abin da na sani shine tun kafin in hau kujerar nan dama dan fim ne ni, kuma suka ba irin wanda ban gani ba. So abin da nake kallo shine a cikin wanda yake suka, wani zai iya kawo wani abu wanda zai zama mai amfani ka gyara tafiyar ka, wani kuma maybe wani abu ne bai fahimta ba ka fahimtar da shi. So ta haka ina ganin shine kai kanka zaka gane ya tafiyar ka take, me zaka gyara, menene kuma daidai. So ban taɓa kallon suka a matsayin wani abu da zai zama abu. Kawai dai abin da yake bani mamaki shine kamar mutum ya zo maybe DM ɗinka ya roƙe ka kuɗi baka bashi ba, sai ya koma je yana bidiyo yana suka ko yana wani rubutu. Shine wani abin da ke ɗaure mun kai, wanda kuma ko manyan masu kuɗi kamar su Alhaji Aliko Dangote, su BUA, su Femi Otedola da sauransu, akwai lokacin da aka iya ka sami suka ce kana son kaza, amma a lokacin babu kuma su iya yi ba. Amma ka kwantar da hankalinka, maybe wani lokacin za a iya yi. So kusan suka in mutum zai yi ba laifi ba ne, amma da Allah kai suka na tsakani da Allah, da kasancewa wani abu ne da kake nusarwa a gyara akan sana'arka. Ai duk wanda ya sani ya san cewa ni ba mutum ba ne gaskiya mai son mulki. Tun da fa na fara Kannywood har ne shekara sama da 25 ban taɓa riƙe wani mukami ba. Hana rantsuwa sau ɗaya lokacin da ake so a canja shugabannin Actors Guild da muka taɓa wani taro a Kaduna, aka ce min in riƙon ƙwarya na ko sakatare ne, shi ma na 'yan watanni ne. Amma ban taɓa riƙe wani mukami da ce wai na je na yi takarar mukami kaza, balle yanzu. Ba gaskiya ban da ra'ayin mukami. Wannan kujerar ma Allah ya sa an gama lafiya. Abu na farko shine ilimi. Shi yasa kuma na kawo wannan tsarin da na ce duk sati shida shida nan da za a riƙa yi course ɗin nan, zan samu akalla mutum biyar biyar. Kafin ka gama kujera ko mutum 20 ko 30 suka samu suka amfana da wannan, kaga ya alhamdulillah ya rage musu kuma su zo su kawo canjin da suka koya. Sannan abu na biyu, yaran da nake cewa yaran mu ba sa shiga wannan film institute, kuma dama ce. So ina so a duk shekara in samu waɗanda zan tura su je su yi wannan course ɗin. So wasu za su iya kasancewa ma ba su gama ba lokacin da sauka, amma still ina so in ba da assistance su karasa wannan karatun. Wannan kenan. Ta gefen kuma kasuwancin fim, ai na gaya muku yanzu kamar sinima shi na sa a gaba. Ina so in tabbatar da cewa kafin in sauka an iya samun sinimomi da za a yi kasuwanci. Yanzu wannan abin da nake magana kai, ina magana ne na abu na kusa-kusa. Akwai plan da muke da shi wanda ban faɗa ba na pop-up cinemas da wasu Indians. Shi sinima ce kawai fili za a samu already tana nan an gama shirya ta. Ina jin ko maybe a internet mutum zai iya ganin irin wannan hall ɗin da Chinese suka yi, wanda a mota za a kawo shi sai a buɗe shi. To haka sinima take. Eh, tafi da gidanka. Za a zo nan gurin a ajiye komai yadda yake. So muna da wannan maganar dan yanzu haka sun yi shipping guda biyu, ɗaya a Kano za a fasa, ɗaya kuma a Lagos. Kuma kusan akwai DG na wata ma'aikata ta investment ta Kano, Nazir Halliru, da shi ma muka yi magana akan wannan ɗin, na haɗa shi da Indians ɗin. So duk irin wannan na cikin abin da ke ƙoƙarin. Sannan kuma yanzu a Gombe akwai cinematographic center wanda shi ma waje ne na training na mutanen North East. Sannan kuma bayan training ɗin akwai shi wannan cinematographic center ɗin kamar sinima ce, za a dinga nuna a fim a wannan gurin. So duk irin wannan na daga cikin abin da nake ƙoƙarin yi, saboda gaskiya ni ba abin da nake so kamar fim. Duk wanda ya sani ya san ina son fim sosai. So ina so in ga cewa an samu wannan ci gaban kafin in sauka.
Mai girma Sarki Ali, duk da wannan mukami da kake da shi da kuma girman kujerar, amma kuma har yanzu ba a daina ganin fuskar ka a sabbin fina-finai ba. Shin me sirrin ne, ko sarki baya so fuskar shi ta ɓace a sabbin fina-finan da ake yanzu?
To, abin da yasa har yanzu ba a daina gani na ba, fim shine dalilin da yasa aka sani. Kuma ba na so ‘yan uwana su kalli kamar da na samu wata kujera ko na guji masana'antar ko ina ƙin masana'antar. Gaskiya ba na so in ba da wani impression. Sai sa har yanzu jifa jifa inda na ga cewa zan yi aiki na kan je.
Sarki Ali, an san ka da ƙyanƙyasar 'ya'ya a masana'antar Kannywood. Har wasu yanzu kuma suke ganin an ce kai kare ne su, kuma ana maganin hakan a zahiri. Amma yanzu wasu suna ganin kai abokin aikin su ne, ba kai ka kyankyashe su ba, kuma kai ba mai gidansu ba ne. Me za ka iya cewa dangane da wannan?
So game da wannan zan iya cewa ni ina magana ne akan abin da yake da muhimmanci da ya kamata magana kan shi, ba abin da zan ɗauki hankali na. Al'ummar da suke neman sharhi na akai kusan su da kansa sun yi hukunci, so ba na jin ina da wani abu zan buƙaci in ƙara faɗa kan wannan.
Amma hakan zai hana ka kyankyasar wasu a nan gaba?
Ina, ai ni abin da na yarda da shi shine dama ce Allah ya baka. Lokacin da na shigo masana'antar fim, producers, directors gaskiya sun rungume ni hannu biyu. Wannan shine dalilin da yasa kaga nake ƙoƙarin ga cewa matasa ina ba su dama, saboda ni ma haka aka yi min. Idan kuma ba a ba wa wasu dama, ai gobe za a wayi gari a ga cewa masana'antar mata ta ɓarɓare.
To a ƙarshe, tun da ka yi maganar dama, wani jarumi kake ganin nan gaba za ka iya ɗaukan shi ya gaje ka a masana'antar Kannywood?
To ai abin da ke faruwa shine jarumai da yawa suna shigowa. Yanzu haka akwai sababbi, ka gane, wanda suke tasowa. So ni kusan ka ce wai wane gaje ka, wane gaje ka, wannan kaddara ce wanda Allah ne kawai ya sani. Kai dan adam baka saka faɗa ba. Ko a yayanka yanzu zaka iya cewa ni ina tunanin wani shi zai gaje ni, amma kuma sai ka zo da ƙarshe ka ga ba ma shi ba ne.
To Sarki, kai wa kake tunani?
Gaskiya bana tunanin kowa. Ka san dalili? Saboda na ga muku wannan kaddara ce wanda Allah ne yake yi. Dan adam bai isai alƙalancin cewa
Gaskiya ina da babban korafi akan Aminu Saira a bisa abin da ka yi. Shin Aminu Saira, abin da ka yi baka dace ba kuma bai daidai ba. Gaskiya ce, dole mu faɗe ta ko mun ɗacin ta. Bai kamata a ce daga Fulani ta mutu ranar Alhamis, an binne ta ranar Juma'a da safe, a ce ka saki shirin fim ɗin Labari Na ba. Shin abin yana nuna maka da cewa kai ba mutuwa ta bace a gabanka, kai neman kuɗinka shine a gabanka? Shin menene rayuwar duniya? Menene neman kuɗi? Baiwar Allah nan ta rasu rana ta farko, wacce yake babban ƙalubale a wurin ɗan adam, ranar da za ta fara kwanciya a cikin kabari. Ka hana baiwar Allah nan ta kwanta a cikin kabarinta, ka saki fim ɗin Labari Na ana ta tashin baiwar Allah, ka sake shi ranar Juma'a. Shin saboda abin bai dame ka ba? Shin jifa idan ta wuce kanka ta faɗa kan kowa? Yau da Naziru Sarkin Waƙa ne ko Musbahu ne ya rasu, zaka saki shirin Labari Na? Ko ɗaya daga cikin ƴaƴanka zaka saki shirin Labari Na? Ashe abin da ake faɗi a kan ku 'yan fim, ana cewa kuna cin moriyar ganga ku ya da koranta, ashe da gaske ne? Saboda a dama kuna amfani da taurarin mutane ne, a lokacin da kuma taurarin nan hasken su ya riga ya dakushe ya kare, shikenan sai ku zubar da su ku ɗauko wasu. Abinda ake faɗi akan ku yan fim, ashe cewa da gaske ne. Yau ina su Ciroki, ina su Dumbaru, ina su tsofaffin yan fim wanda cewa yanzu ba su harkar industry, ta riga ta kare musu, ba ku taimakon su, kun bar su cikin wahala, wasu suna mutuwa cikin wahala. Ashe abin da ake faɗi akan ku yan fim haka ne. Aminu Saira, baka kyauta ba. Menene rayuwar duniya? Baiwar Allah ta rasu, rana ta farko da ta fara kwanciya cikin kabari, ka saki shirin fim ɗin Labari Na a jiya, daren jiya Juma'a. Neman kuɗin ka shi shine a gaban ka. Meye baka samu ba a duniya? Ko menene baka tara ba? Arziki Allah ya baka daidai gwargwado, babu abin da baka da shi. Ba za ka iya ɗaga kafar na satin nan sai sati na sama ba ka sake shi. Me amfanin shi sai ka sake shi a jiya? Kai neman kuɗin ka shine a gaban ka, babu abin da ya dame ka da mutuwa. To wa'anda ake shirin Labari Na kuma sai ku yi ta kanku, domin cewa idan wani abu wani ya ƙara mutuwa a ciki, abin da Aminu Saira zai kenan, ya zama yana amfani da taurarin ku, ku ne wa'anda kuke bashi kuɗi, kuna bashi kuɗi, saboda ka gama cin moriyar Fulani wadda tana ɗaya daga cikin jarumai na cikin shirin fim ɗinka, amma Allah ya mata rasuwa, baka iya ka ɗaga kafar wannan satin na Juma'a ya wuce kai haƙuri ba, sai ka saki shirin nan a jiya da daddare, saboda ya nuna cewa kai babu abin da ya dame ka da mutuwanta, mutuwanta ba damuwarka ba ne, kai neman kuɗinka, business ɗinka shine a gabanka. Aminu Saira, baka kyauta ba, wallahi la'azim baka kyauta ba. Mu dai da muke kallon shirin Labari Na mun yi tur da Allah wade da wannan abin da Aminu Saira ka aikata. Yau da Naziru Sarkin Waƙa ne ko Musbahu M Ahmad idan suka mutu, na tabbata ba za ka taɓa sake wannan shirin ba, saboda su ƴan uwanka ne na jiri. Fulani babu abin da ka da ita, amma jarumar ka ce wanda ana jin daɗin kallon shirin ta. Menene rayuwar duniya? Menene kuɗi? Wani arziki ne Allah bai baka ba? Komai Allah ya baka. Satin nan da ba za ka iya haƙuri ba, ka jira wani sati. Me yasa muke haka? Mun mai da rayuwar duniya ba komai ba, mun mai da cewa mu kanmu kawai muka sani. Fulani ka gama cin moriyarta, rai ya yi halinsa, ka hana baiwar Allah ta kwanta a cikin kabari, wa iyazu billahi. Abinda bai mun daɗi ba kenan. To wallahi azum ni dai da nake kallon shi Labari Na, ina tir da Allah wadai da wannan abin da ka aikata, Aminu Saira. Kuma kai kanka muna maka kallon mai ilimi, kai kana da ilimin addini da boko da na Islamiyya. Yau wanne zai aikata irin wannan abun a ce kai masa faɗa, sai a ce kai ne kana ɗaya daga cikin waɗanda zaka aikata irin wannan? Wata duniya ce baka samu ba da har abu zai burge ka, wanda wata baiwar Allah ta rasu, mata mai halin kirki, har zaka saki fim. Aminu Saira, baka yi daidai ba, kuma gaskiya ce.
Ni na tabbata ni talaka ne, ba da kuɗin shari'a da kai, amma gaskiya idan ta zo dole a faɗe ta, sai da duk abin da zai faɗe fa, duk